Wannan bawan Allah Rigi-Rigi ya yi muguwar rayuwa wacce take cike da munkarat da nau'uka na saɓan Allah manya-manya. Yana cikin dillalan da suka yada miyagun aƙidu na ɗariƙar Tijjaniya da aƙidu na shirka na kafirci daban-daban. Ya yada aƙidu miyagu, ina fata muna fahimta. Ga kuma yada wato maganganu na ƙarya, maganganu na ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daban-daban. Da haka dai mutumin banza ne a taƙaice, mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba. Rigi-Rigi mutumin banza ne, mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne, ba abun koyi ba ne. Mutumin banza ne, ba abun koyi ba ne.
Ka'idan soyayya, wanda ka haɗu da shi kana son sa, to a ran da ka fara ganin sa kana son sa, to ka fara rubuta alfirak tun daga ranan, ka ajiye wannan abun kana yawo da shi, akwai rabuwa. To abin da ya fara zamuwa da shi a soyayyan Yusuf shine rabuwa. Bayan rabuwan, azabtuwa. Bayan azabtuwan, makanta. Bayan makantan, wannan duka Allah ya saka shi a cikin wannan nau'o'in azaban ne don Allah ya nuna masa ba a yin irin wannan soyayyan ma wanda ba Allah ba. Yana kuka yana cewa asafa ala Yusufa wa biyaddat aynahu min alhuzni wa huwa kazim. Annabi Ibrahim shi ma ya daɗe bai aihu ba, da ya haifi Ismail yana son sa, sai Allah ya jarabce shi akan Ismail. Allah ya ce masa ya yanka Ismail. To babu wani soyayyan da ba ta kallafa wa mutum saman mai tsada sai soyayyan Allah da soyayyan annabi da soyayyan abin da ya jibanci annabi. Akwai soyayyan da take asarantar da mutum, ta cutar.